Babu kauce-kauce, manufofi da muka kawo ne suka jefa Najeriya a halin da ake ciki yanzu. Wasu daga cikin kalaman shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu kenan a wani taron Yarbawa a jihar Ondo, inda ya ce ba zai yi korafi kan irin suka da gwamnatinsa ke sha ba, saboda shi ne ya nemi a zaɓe shi a matsayin shugaban ƙasa. Sai dai ya ce waɗannan tsare-tsare masu tsaure ba da niyyar wahalar da 'yan Najeriya suka kawo su ba, sai dai dan ya zamo tilas a yi amfani da su a wannan gaba da ƙasar ke ciki. Sabili da haka yake ƙara neman haƙurin 'yan Najeriya game da wahalhalu da suke ciki, yana mai cewa an kusa kaiwa ga ci. To sai dai jigo a babbar jam'iyyar adawa a Najeriya wato PDP Muhammad Idris ɗan Auta ya ce wannan magana tashi hankali ba zai kama ba.
Ai ko aiki ka san akwai aikin kuskure, akwai na ganganci, akwai kuma aiki wanda ake yi idan mutum ya ga dama ya raina ma wayo zai ce maka ni ne na yi, me za ka yi? Ai duka abin da zai iya fitowa daga bakinsa yanzu dan ya san ba abin da zai iya faruwa ne. Saboda talaka ya riga ya gama kashe kanshi, ya gama laushi, ya gama macewa, bai da karsashi, ba shi buƙatar sama ba a santa ba, shi ma bai san buƙatar da yake da ita gurin gwamnati ba. Domin ai abin da yake faruwa, ai mai magana da yawunsa ya fito ya ce kar a zargi Tinubu, ‘'yan barandansa sun fito sun ce kar a zargi Tinubu da wahalhalun da ake fama da su. Su suka faɗa, suka ce a zargi gwamnatin da ta gabata. Ana jin cewa dai ba zai yiwu a ce baki ɗaya ya yi kalma biyu kuma a ce duka sun zama gaskiya ba. Dole akwai ɗaya ta gaskiya, akwai ɗaya ta ƙila ko ta ɗaya ta ɗaya ya sani ɗaya bai sani ba. Wannan abin da yake faruwa kenan, domin ai waɗanda suka fito suka ce kar a zargi Tinubu, kar ai da yawunsa suke magana. Shi kuma da ya fito ya faɗa shi ne nake gaya maka magana guda biyu ce. Ko dai yayi da ganganci kawai dai ya san ba abin da za a yi ba. Sun san cewa sun riga sun gama talaka ta gaba da wani me ake ma da maganar shugabanci a yanzu bayan ba magana muke buƙata ba, aiki muke so mu gani.
A sanarwar da kakakin shugaba Tinubu Ajuri Ngelale ya fitar mai taken "Na ɗauki dukkan laifukan", shugaba Tinubu ya yi godiya ga 'yan Najeriya da nuna fahimta tare da goyon baya a gare shi. Yana mai faɗin cewa haƙurinsu ba zai taɓa zama marar amfani ba. Jigo a jam'iyyar APC a Najeriya Malam Mustapha Radda ya ce wannan alama ce ta dattako da iya shugabanci da ta bayyana ƙarara daga shugaba Tinubu.
Wannan batu ya nuna mana cewa lallai President Bola Ahmed Tinubu shugaba ne. Dama ka'ida ta mulki shine akwai zumar mulki kuma akwai maɗacin mulki. A yayin da ƙasa ke zaune lafiya, ana jin daɗi, ana samun wadata da arziki, to nan ne zumar mulki take. A yayin da ƙasa kuma take ta kasance ta samu kanta cikin damuwa, a cikin matsi na tattalin arziki da matsi na rashin tsaro da sauransu, to wannan shine maɗacin mulki. Sai yau aka waye gari shugaba ya fito da kanshi ya ce ya ɗauki ragamar wannan maɗacin da ake fama da shi. Kaga kenan ya nuna cewa lallai shi shugaba ne. Inda wani ne zai buɗe baki ya ce ai ba ni ba ne na haddasa wannan ba, lokaci ne aka ƙirƙira wannan ba, ko wani haka.
Ga masu sharhi irin su Farfesa Kamilu Fagema ya ce haka ya kamata shugaba ya zama.
Wannan ai dama haka shugabanci ya gada, ko an yi nasara ko an yi rashin nasara, shugaba ko shugabanni kamata yi su karɓi alhakin hakan, domin ƙudurce-ƙudurcensu ai shine abin da ya kawo halin da ake ciki a wannan. Don haka wannan abu ne wanda za a ce gaskiya ya dace a ce shugaba dama haka ake buƙata, ya shugabanni su tabbatar da cewa duk abin da suka yi alhakinsu ne. Kaga wannan yayi. Sannan abu na biyu kuma, yanzu abin da 'yan Najeriya za su nema gare shi shine duk da ya yi hakan, to kuma 'yan Najeriya za su nemi su ga tun da ya ɗauki alhakin al'amarin, to wani mataki zai ɗauka na ya warware matsala.
'Yan Najeriya sun shiga tsadar rayuwa tun bayan cire tallafin man fetur da shugaba Tinubu ya yi bayan ɗare karagar mulki, abin da ya sa 'yan ƙasar da ƙungiyoyi irin su NLC yin ca kan matakin nasa, wadda ya haifar da zanga-zanga a wasu sassan ƙasar. Sai dai wasu rahotanni na cewa tuni gwamnatin ta Tinubu ta ba da umarnin raba abinci da ke rumbunan ƙasar saboda rage raɗaɗin yanayi da ake ciki. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.